Kai, Nigeria sai ka rasa su wane ne masu hankalin, malumman, 'yan siyasan ko mawaƙan. Davido yana neman Trump, Atiku yana neman FBI, malumai suna kare Saudiya, ba su kare ƙasansu. Allah ya kawo gyara. Cikin labarunmu na yau zan mu tantana bisa wannan bayanin. Kamar yadda kuka ji, bayan mun gani mawaƙin shahararren mawaƙin Najeriya Davido ya je ya nemi wai shugaban ƙasan Trump ya yi shishigi don ya tabbatar da cewa an yi zaɓe a state kin shi, tunda a lokacin ta yana ga za su faɗi shi da me ake cewa familin shi. Wannan cin amana ne ga ƙasa. Ka je wai ka nemi wani shugaban wata ƙasa daban a duk ƙasan da ake magana. Da yau Davido yana cikin kaso a rufe kuma da tuhuman cin amanan ƙasa. Amma this is Nigeria. A cikin Nigeria, ɗan takaran na dindindin na shekara da shekaru Atiku Abubakar wai ya ce yana kiran ofishin FBI. FBI shine Federal Bureau of Investigation da English, ofishi na ƙasar Amurka wanda yake bincike duka wasu mujirmanci ko ma me da menene. Wai yana kiran wannan ofishin su saki takardu wanda suka yi bincike akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda shi a ganin shi, tunda yanzu zaɓe ya fara matsawa, shi a ganin shi Atiku idan an hiddo wannan takardun kamar za a nuna da cewa kenan Tinubu ya taka doka, abu ne wanda har zai hana ma Tinubu aje takara a shugabanci mai zuwa. Muna nan mu gani su kuma FBI menene za su ce. A ce ƙasa wanda a cikin Afirka gaba ɗaya babu wanda bai kallon Najeriya, duka kowace ƙasa a Afirka tana kallon Najeriya a cewa babban ƙasa ce. Tafiyar Najeriya kullum tana shafar sauran ƙasashen Afirka. Ƙasa irin wannan, manyan mutanenta da 'yan siyasan da mawaƙan da maluman ba su kare ƙasa. Abin da Davido ya cin amanan ƙasa ne, abin da Atiku ya cin amanan ƙasa ne. Bai yiwuwa a ce kuna kirarin 'yancin kai, wai ku riƙa neman wata ƙasa daban ta zo ta muku shishshigi akan al'amarin ƙasarku. Kowace ƙasa a duniya wanda ake mata shishshigi a al'amarin ƙasanta, to wala ba inda za ta tahi. Kuma ɗan ƙasa ko malami ko ɗan siyasa ko mawaƙi ko ma menene kai ɗan ƙasa, idan ka tashi ka kirayi wata ƙasa daban, wasu shugabannin wasu ƙasashe daban su zo su ma shishshigi a al'amarin ƙasanka, ka ci amanan ƙasanka. Wannan a ƙa'idance. Ita ƙasar da yau Atiku Abubakar da Davido suke kukan su zo su kama musu, su ƙasashen sun ƙiya a musu shishshigi. In kuna tuna, shekara 4 aka yi ana hukuncin Donald Trump bayan ya sauka daga mulkin shi na farko, don cewa Rasha ta mishi shishshigi don ya ci zaɓe wanda aka yi mishi wannan ƙaryan. Idan kuna tune, ai ita ƙasar Amurkan ta sa ma kotun ICC, International Criminal Court, ta sa musu takunkumi, tana hana manyan-manyan alƙalai na wannan kotun su ma shiga Amurka, su rufe musu kuɗinsu da bankuna da suke cikin Amurka. Kuma wannan kotun ita ce a ƙa'idance a duka duniya take da dama ta yi shishshigi a wata ƙasa. Amurka ta sa musu takunkumi kawai don Amurka tana ga wannan kotun tana bibiyan Netanyahu. Atiku Abubakar, shahararren ɗan siyasa, don Allah wannan ba tafiyan ƙasa ba ce. 'Yan Nijeriya, duk yanda kuke, ku yi abunku a cikin gida, ku yi gyaran ku a cikin ƙasa. Muna fatan a Nijeriya gyara ya zo, amma ga 'yan siyasa, ga shahararrun malumai, ga shahararrun mawaƙa, a ce wannan shine tunaninsu, kullum su ruga da gudu wata ƙasar waje, to Najeriya gaskiya dai kam zancen independence da zancen gyara wallahi ba yanzu ba, sai dai mu yi fatan wani bin mu gan shi ko muna rayin ko bayan rayuwarmu. Allah ya samu dace.